Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona, Joan Laporta, sai da ya kira Lionel Messi a waya ya bashi haƙuri lokacin da ƙungiyar ta sanar masa da cewa ba za ta iya sabunta kwantiraginsa ba. Kuma an bayyana cewa a lokacin Messi ya yi matuƙar farin ciki dangane da neman gafarar da Laporta ya yi masa. Kawo yanzu an bayyana cewa Lionel Messi yana mafarkin komawa tsohuwar ƙungiyarsa ta Barcelona. Kuma an bayyana cewa Messi yana jiran mahukuntan Barcelona da su yi wani motsi kan maganar dawowarsa. Rahoton ya bayyana cewa kocin kulab ɗin Xavi Hernandez yana son mahukuntan kulab ɗin da su dawo masa da shi. Kuma an bayyana cewa matan Leo Messi, Antonella, da 'ya'yanta suna son komawa birnin Barcelona domin ci gaba da rayuwa kamar yadda suka saba tsawon shekaru a baya, in ji John Pontes. Sai dai kuma wani rahoto a cewar jaridar Marca ya bayyana cewa ana shirin baiwa Lionel Messi tayin kwantiragin da zai kai euro miliyan 220 a duk shekara a matsayin albashi domin ya koma kulab ɗin ƙasar Saudi Arabia idan kwantiraginsa a PSG ya ƙare. Wannan kenan, lokaci ne zai tabbatar da abin da ka iya faruwa da zakaran ƙwallon ƙafa na duniya. Shin kai magoyin bayan Real Madrid ne? Tambayar da manema labarai suka yi wa Javier Tebas, shugaban gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. Sai shugaban ya ce, "E, tabbas. Amma saboda matsayin da nake a yanzu ya sa na rasa sha'awar goyon bayan Real Madrid," kamar yadda shugaban ya bayyana wa manema labaran. Sai dai bayan wannan furcin na shugaban La Liga Javier Tebas, ya yi magana akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kuma ya ce Chelsea a bayyane take, tabbas ta sanya yaudara ta hanyar sanya hannu kan 'yan wasa kan kwantiragin shekaru 8 ko 9, domin wannan yaudara ce kuma karya tsarin ƙwallon ƙafa ne, in ji shugaban na gasar La Liga. Wani labari ya bayyana cewa Kylian Mbappe yana kan gaba a matsayin zama sabon kyaftin ɗin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, in ji Abdallah Bauma. A wata tattaunawarsa da manema labarai, ɗan wasan gaban Napoli da Najeriya, Victor Osimhen, ya bayyana tsohon gwarzon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea da ƙasar Ivory Coast, Didier Drogba, a matsayin gwarzonsa kuma abin koyinsa a wasan ƙwallon ƙafa. Inda Osimhen ya ƙara da cewa, "Ina son kallon wasannin Drogba tun ina yaro, koyaushe ina son zama kamar sa a wasan ƙwallon ƙafa." A nan kuma an bayyana cewa kawo yanzu 'yan wasan da suka hada da Brice Samba, Wesley Fofana, Musa Diaby, Olivier Giroud, Randal Kolo Muani ya kamata su kasance dukansu a cikin tawagar Didier Deschamps ta ƙasar Faransa. Tsohon ɗan wasan baya na Real Madrid, Raul Albiol, ya bayyana cewa kowa a Real Madrid yana son kallon taron manema labarai na Jose Mourinho a lokacin da yake kulab ɗin na Real Madrid, har ma da mu 'yan wasa tare da ma'aikatan fasaha da mataimakansa. Muna son kallon shi yana tattaunawa da manema labarai saboda ƙaruwa da waɗansu al'amura na musamman. A nan kuma bayan an tabbatar da shi a matsayin zaɓaɓɓen shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA, Gianni Infantino ya bayyana cewa a yanzu za a ringa buga gasar cin kofin duniya na maza da na mata na 'yan ƙasa da shekaru 17 a duk shekara, don kada su ringa gaza samun ƙwarin gwiwarsu, in ji shugaban. A wani jawabi da ya yi wa manema labarai, daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Juventus Calvo ya ce, "Ba za mu kori Paul Pogba ba, duk labaran da ke yawo akan haka waɗannan labaran ƙarya ne," in ji daraktan. "Juventus kamar ahali ce, muna damuwa da damuwar kowa, mun ga Paul Pogba yana yin iya ƙoƙarinsa domin dawowa da wuri, mun amince da Pogba a ƙungiyarmu, shi yasa muka sanya hannu kan yarjejeniyar shekaru 4 tare da shi." A nan kuma bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta doke Liverpool gida da waje, ɗan wasan bayan ƙungiyar Virgil van Dijk ya bayyana cewa dole ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta sayi sabbin 'yan wasa idan har ƙungiyar tana son ta ci gaba da zama a matsayin da take shekaru 5 da suka gabata a baya, kamar yadda ya bayyana wa jaridar The Athletic. Van Dijk ya ƙara da cewa tabbas dole ne wasu 'yan wasa su bar ƙungiyar idan muna so mu kasance a matakin farko. Muna buƙatar shigo da 'yan wasa masu inganci, in ji ɗan wasan bayan na ƙasar Holland. A hukumance an tabbatar zakaran gasar cin kofin duniya Julian Alvarez ya rattaba hannu kan sabon kwantiragi a Manchester City har zuwa shekarar 2028, kamar yadda shafin yanar gizo na ƙungiyar ya tabbatar. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyoyin Aston Villa, Leeds United, Newcastle United, Wolverhampton dukansu suna sha'awar ɗan wasan bayan Borussia Dortmund, Rafael Guerreiro, wanda ke shirin zama ɗan wasa na kyauta a lokacin bazara, in ji 90 Min. A nan kuma an bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea za su yi tunanin siyar da ɗan wasan tsakiyarsu Ruben Loftus-Cheek tare da ƙungiyoyi masu yawa daga Premier League da ke sha'awar ɗaukarsa, da kuma ƙungiyoyin gasar Serie A wanda suka haɗa da AC Milan da AS Roma, kamar yadda jaridar Football Insider ta wallafa. Wani labari ya bayyana cewa Liverpool da Newcastle United za su fafata tsakaninsu a kan ɗaukar ɗan wasan Boca Juniors Alan Varela, in ji Football Insider. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan gaba Usman Dembele ya samu wani ɗan koma baya a raunin da ya ji a kwanakin baya, kuma kawo yanzu ana shakku ko ɗan wasan zai iya buga wasa na biyu na gasar cin kofin Copa del Rey tsakanin Barcelona da Real Madrid a ranar 5 ga watan Afrilu, kamar yadda jaridar Catalunya Radio ta bayyana. Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTime har ma da GoTV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data Application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma 09137242929 ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road, Kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.